Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka. Kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin littafin namu mai suna Farar Mace, babi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tana tunanin matar shi ko tana ina? Oho. Toilet ta shiga ta yi wankan ta fito ta shirya a tsanake, amma ta kasa fita saboda tsaban kunyar shi da take ji. Kawai sai ta yi kwanciyarta a nan idanunta a lumshe tana tuno moment ɗinsu na yau gaba ɗaya. Shaiɗan ne ya raya mata da kar ta yadda so yake ya samu jikinta, shi yasa yake lallaɓa ta. Wani sashi na zuciyarta kuwa yana ƙaryata hakan, dan da a ce jikinta yake so da tun a Najeriya ya ƙwata da ƙarfi. Kiran sallar magariba ne ya sa ta ɗan tashi, still idanunta a lumshe. Ta ji ana knocking ɗin ƙofa. Da sauri ta buɗe idanunta don sai yanzu ta tuna ƙofar a kulle take. Gyale ta ɗauka ta yafa sannan ta buɗe mai. Wani irin mayen kallo ya bi doguwar rigar jikinta da shi da ya lafe komai ya fito masha Allah. Lip ɗin shi na ƙasa ya ɗan tauna sannan ya wuce ya shiga bathroom. Yana matsa abar shi don bai so ta gane yanayin da yake ciki. Wanka yayi sannan ya saka wani boxer ya matse shi, ya saka gajeren wando kar ya fita mutane su gane yanayin da yake ciki. Jallabiya ya zura a cikin toilet ɗin, kasantuwar akwai duk wani abu na buƙatar shi a ciki. Fitowa ya ba tare da ya ce mata komai ba, ya fita zuwa masjid don kar ya rasa jam'i. Ajiyar zuciya ta sauke bayan fitar shi ta miƙe ta fita falo dan ta san masjid ya tafi. Leda da ya ajiye ta buɗe ta ga abubuwa ne a naɗe ledar har turi guda uku. Turo su ta yi ta buɗe ɗaya bayan ɗaya. Ta ga fried chicken salad with sauce da yake ta tururi, ɗayan kuma Irish ne da aka mai kwalliya da tumaturi da cucumber, sai ɗayan white rice ce da miyarta cikin wani ledar. Shinkafar ta sa spoon ta fara ci a hankali sannan ta ɗan zuba chicken ɗin a gefe tana haɗawa tana da shi tana ci. Sai da ta ji ta ƙoshi sannan ta ɗauko ruwa a firij tana sha ya shigo da sallama a bakin shi. Sai da ta haɗiye ruwan sannan ta amsa mai sallaman ta zauna tana faɗin, "Ɗan sake kira min mom don Allah." Zama idanun shi akan ta ya ce, "Wayar tana inda kika zauna, miƙo min in cire miki code ɗin." Da sauri ta miƙe don bata ma san wayan, bata ma lura da wayan ba. Miƙa mishi tayi ta tsaya. Ya cire key ya kira mom Najeriya ya miƙa mata. Janyo musanta tebur ɗin yayi gaban shi yana zuba abinci. Ƙara wayan tayi a kunnenta jin mommy ta ɗaga ta ce, "Salamu alaikum mom." Mom da wayar ta tashe ta daga bacci don su 3 a.m. ce, dare ne sosai, but da ke ta san su yanzu daren su ta fara, ta amsa sallamar da gaisuwa a mutunce ta ƙara da cewa, "Har kun je California ɗin kenan?" Cikin jin kunya da mamaki ta ce, ya faɗa mata, ta ce ya dama ya faɗa mata, ta ce, "Ina Samrat?" Kai mom ta ɗan juya ta ce ta ɗan juya ta gyara kwanciyarta ta yi hamma ta ce, "Tana bacci, kin san tsakan dare ne mu da ku, tsakanin mu 8 hours." Ɗan zaro ido ta yi tana ɗan satan kallon Munif da ke cin fried chicken salad ɗin shi kamar baya jin me suke cewa. "Ayya mom, ki yi haƙuri na tashe ki daga bacci, sai an jima." Bata jira cewar mom ɗin ba ta miƙa mai wayar sannan ta juya ta shiga bedroom ɗin, bacci take ji sosai. Da kallo ya raka ta yana ayyana abubuwa da yawa a kanta. Tabbas wannan baƙon nata ya mai yankan ƙauna don ya san da yau ya angwance amma zai lallaɓa ta ya ji ran da zai tafi dan da gaske a matse yake. Sai da ya gama ɗinkan abin da ya saba sannan ya sai da ya gama dukkan abin da ya saba sannan ya nufi bedroom ɗin shi bayan ya kashe wutan falo da na kicin. Kallon yadda numfashinta ke fita a hankali ya yi alaman ta jima da yin bacci. Kashe wutan ya yi ya kunna dim light blue da ya ba da wani irin style sannan ya isa gadon bayan ta ya kwanta yana janyo ta ya ɗaura ta akan ruwan cikin shi. Ya sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya don motsawa ta yi ya ɗan.
Dan matsowa ta ta buɗe idonta sai kuma ta maida ta rufe ta ci gaba da baccinta. Washe gari da asuba ta riga shi tashi, jin ta manne da mutum ba kaya a jikinta yasa hankalinta ya tashi, sai kuma pant ɗinta na jikinta shi ma babu kaya a jikin shi sai boxer. Shiru ta yi, kunya ta hana ta motsi ko kaɗan don bata san ko idon shi biyu ba. Ga ɗakin ba haske, ga ɗakin.
Da haske ana iya ganin mutum sosai. Fitsari ya matse ta, cikin rashin sani ta fara mutsu-mutsu a jikin shi, kawai ta ji ya buɗe, ta ji abu wutsil. Ta miƙe kamar ice, har ɗuminta take ji a cinyarta. Muryan shi ta ji a sarƙe yana faɗin, "Ya akai, ko yunwa kike ji?" Ƙoƙarin matsawa take daga jikin shi, jin ya farka sai ya birkita ta koma ƙasa, ya koma yana kallon ta a lumshasshun idanunta da eyelash ɗinta da suka yi zuru-zuru kamar an yi ƙari, sai motsi suke yi. Ya ɗan sakar musu light kiss ya ce, "Baki ban amsa ba." Murya na rawa jin fitsarin zai kubce mata tace, "Fitsari zan yi." Ɗago ta yi da sauri yace, "Sorry, je ki." Aiko da gudu ta shiga toilet ɗin, tana shiga ta duƙa bayan ta cire wandonta. Ta saki fitsari har wani lumshe idanu take, ga uban zufa da take yi, dan ita in tana jin fitsari haka take yi zufa har sai ta sauke take jin daɗi. Tsarki ta yi, ta duba pad ɗin, ta ga ba jini ko ɗigo, sai brown alamar wankin mahaifa. Zuciyarta ne ta buga don ta san yau ba ɗagan ƙafa. A sanyaye ta haɗa ruwan zafi ta yi wankan tsarki, tana na sabulu ne ya shigo bayan. A firgice ta ɗago a firgice ta ɗauko, shi ko bai kula ta ba, ya haɗa ruwa a jacuzzi ya tara kumfa, bata ankara ba ya tsunduma ta cikin kumfa, shi ma ya bi ta cikin jacuzzi ɗin. Ɗago ta yayi ya ɗaura a kan jikin shi, yana goga mata soso a jikinta cikin wani irin salo da ya kusan zautar da ita. Ganin yana so ya shiryatar da su ne yasa ta saka mai kuka, da ƙyar ta samu ya barta. Ya fito bayan ya shirya a cikin bayin, ɗauraye jikinta ta yi, sannan ta sake alwala, ta ɗaura tawul ta fito. Bayan baya nan, hakan yasa cikin sauri ta shirya ta tada sallah, tana addu'a Allah ya sa kar ya zo ya iske ta tana sallah. Tana sallama ya shigo, aiko ya kafe ta da idanu, zuciyar shi kamar an mai bishara a gidan aljanna. Ya zauna yana azkar, still idanun shi a kanta, ji yake kamar ya je ya jawo ta. Sai da ya jira ta gama dukkanin nuƙu-nuƙunta sannan ya ce ta gyara darduma. Ta gyara ta yi, jikinta na ta ƙurma, tana addu'an samun sauƙi a wajen Allah. Sallah suka yi raka'a biyu, sannan ya kama kanta ya yi addu'a kamar yadda addini ta tanada. Tambayoyi mata, ta bashi amsa daidai da saninta. Sai dai gyaran da ya mata kaɗan ne. Miƙar da ita yayi suka fito falo. A kujera ya ajiye ta, ya ɗauko yogurt ya zuba mata a kofi ya miƙa mata, sai da ta sha tas ya sake cika mata ya miƙa mata. Ta amsa ta sake shanyewa, ta rage kaɗan. A kai ya ƙara ya shanye, ya aje kofi ɗin, sannan ya kama ta suka nufi bedroom ɗin shi. Gaba ɗaya tsoro ya gama kama ta, ya gama kama Mufida, amma ta dake tana addu'ar dan ta yi alƙawarin ba za ta sake hana shi haƙƙinsa ba. Kan gado suka kwanta bayan ya kashe wutan ɗakin, gaba ɗaya duhu ya ziyarci ɗakin. A hankali ya zame kayan jikinta kaf, shi ma ya cire nashi. Karkarwa jikinta ya fara yi, ta fashe da kuka tana ƙoƙarin tashi zaune. Bakinsu ya haɗa a waje ɗaya yana bata wani irin French kiss mai kashe gaɓɓai. Hannun shi na cikin nata yana ta shafawa, sai ya ga jikinta yayi laƙwas, sai da ya ga jikinta yayi laƙwas sannan ya fara shafa ta yana murza boob ɗinta. A hankali ya cire bakin shi ya fara kissing ɗin fuskarta, yana yi yana lashe tear ɗin da suke rolling. A haka ya gangara wuyanta yana lasawa har ya ƙarasa ga abin da yake muradi, ya kafa bakin shi a ɗaya, still kuma yana matse ɗayan a cike da zalama yana zuƙa, ya gangara da hannun shi ƙasanta sosai ya ji ta jiƙe. A hankali ya fara sosa mata wajen ba tare da ya sa yatsa ba. Sake ware mai ƙafa take sosai sabida daɗin da take ji yana ziyartar ta. Hannunta na waist ɗin shi, ta riƙe shi gam tana nishi kaɗan kaɗan. A hankali ya maida bakin shi ɗayan boob ɗin yana sha, still yana matsawa. Wani irin banƙaro mai ta chest ɗin take tana sake ware mai ƙafanta. A hankali ya gangaro da bakin shi cikin nata yana ɗan mammatsawa, yana ɗan mammatsa gefen cikinta da ke lafe kamar bata ci abinci ba. Ya kama yana shafawa sosai, still hannun shi na ƙasanta yana wasa da shi, ga ruwa sai ambaliya yake kamar Mai bakin shi ya gangara da shi wajen, ya lashi ruwan tas, sannan ya fara tura harshen shi a wajen yana zuƙe ruwan, sai kuma yayi sama ya kama pin ɗin shima ya zuƙe yana karkaɗawa da harshen shi. Gaba ɗaya ta rikice, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Ta rasa a wace duniyar take, sai sake danna mai kai take tana nishi tana faɗin, "Yaya Munif. Wayyo Allah, Yaya Munif, zaka kashe ni, fitsari zan yi, zai zubo." Sake kaimi yayi dan ya san tana gab da releasing. Ai ko sai gashi ta feshe shi da ruwan daɗinta. Tsaf ya lashe yana tanɗe baki kamar wanda ya sha juice mai shegen daɗi. Kallon yadda ta kwanta lop akan bed ɗin yake flat yayi. A ran shi yayi dariya yace, "Yarinya, zaki mai daɗi yanzu, zaki mai dalili yanzu." Kanta ya hau ya ɗan saki mata nauyi kaɗan wacce yace, "Kin fasa fitsarin ne?" Lumshe idanu tayi tana tura baki, tana tura kanta jikin shi cike da kunya. Kissing ɗin neck ɗinta yayi, sannan ya sa hannun shi yana matsa boob ɗinta da ƙafa. Ƙafafun shi ya saka a tsakanin cinyoyinta yana mata tafiyar tsutsa a cikinta har ya kai pussy ɗinta da ke ta fitar da ruwa. Har yanzu hannunsa ya fara turawa a ƙasar yatsan shi ta shiga. Ya ga tana ƙoƙarin miƙewa ya danne ta, yana ci gaba da tura yatsan. Wani irin kukan shagwaɓa ta saki mai tana faɗin, "Ash, ka daina, zafi zafi." Sai kuma ta ƙanƙame shi dan shashshakan kuka sabida daɗin da ya fara ratsa ta. Ganin yadda take yi ne yasa ya fara addu'a a ranshi yana saita abin shi a wajen. A hankali ya fara saitawa yana wasa da ita a wajen. Ruwanta ya haɗu da nashi, hakan ya sa ya fara turawa, amma babu alama ko kaɗan zai shiga balle ita ɗin gaba ɗaya. Turawa ya fara yi da ƙarfi kan ya shiga. Ya saki ajiyar zuciya jin wani ɗumi da ya ji daɗi, ɗumi da wani irin daɗi ya ba gami da jikin shi. Ƙoƙarin ci gaba da yake yi amma kamar babu hanya. Ita kuwa Mufida da farko daɗi ne yasa bata gane me ke faruwa ba, sai da ta ji kamar an tura mata katako a jiki. Ta yi ƙoƙarin tashi amma ya danne ta da hannayen shi. Kuka ta saki na azaba da raɗaɗin da take ji kamar an watsa mata barkono. Da sauri ya maida bakin shi cikin nata. Zufa ne ta dinga ji a jikin shi duk da AC da ke ɗakin. Buɗe ƙafanta ya ƙara yi sosai, sannan ya daddage ya shiga cikinta. Wani irin cizo ta sakin mai a harshen shi. Idanunta na zubar da ƙwalla amma ko gizo. Dukan shi ta fara yi da hannu jin ko kaɗan ko baƙon yanayi da tun da uwarta ta kawo ta duniya bata taɓa jin irinsa ba ko a mafarki. Sai da ya tsaya ya huta sannan ya fara fitowa a hankali yana komawa a cikinta. Yana nishi, hawaye na fita a idanun shi. Gaba ɗaya ya fita daga wannan duniyar. Yau ya baƙunci duniyar ma'aurata. Tun yana yi a hankali har ya fara yi da sauri da sauri ganin ya ƙi releasing. Ita ko har ta kasa yin kuka da bakinta. Ganin ya kasa yin releasing, ita kuma har ta sake yi. Yau kam da bakin su ba waje ɗaya yake haɗe ba. Ƙila da bakin su ba waje ɗaya yake haɗe ba, ƙila da har haƙoranta sai sun gaji da jin ihun shi, dan gaba ɗaya baya ji baya gani, kukan daɗi kawai yake mata. Suna ta ma junansu ambaliyar ruwa. Sai da ya shafa awanni 2 cur a kanta kafin ya samu yayi releasing. Ƙanƙame ta yayi yana jin kamar an sauke mai wani kaya. Kiss ya manna mata a forehead ɗinta. Sai kuma ya lura kamar bata numfashi. Da sauri ya mirgina ta, ta dawo saman shi, bakin su ya haɗa, ya hura mata iska da ƙarfi. Ai ko ta ja numfashi tana sakin wani irin kukan azaba. Muryanta har ya dashe. Kiss ya saka mata, ya manna mata ya ce, "I'm sorry wifey, yau kin shayar da ni zumar da ban san akwai makamancin A duniya ba dan a duniyar Allah ba. Allah ya miki albarka ya kuma ba mu zuriya ɗayyiba. I'm sorry once again. Ban san da me zan biya ki wannan daɗin da kika bani ba, domin rai da ruhi sun samu abin da suka jima suna muradi. I love you, wifey. Gaba ɗaya ba ma ta jin shi tsaban azaban da take ji a ƙasanta.